To wannan dai shine ƙarshen risala.
Malam yana sai tambaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam yana magana.
Ina fata mun fahimci wajihin rakara samin jihatil mat. Ƙa'idojin da suka zo da ruwayoyin da suka da ayoyin da suka zo da hadisai da suka zo waɗanda babu kokonto a kansu, wanda suke tabbatar da adalar sahaba. Wani hadisi kadai ba zai iya tsayawa a gabansu ba, wanda wajihi guda ne mai ɗan dama-dama, shi ma kuma kun ji yadda halin da ya shiga yake. Sannan kuma wasu ƙa'idoji na shari'a na ƙitalul fitna. Ƙitalul fitna, duk wanda suka shiga ƙitalul fitna, an samu yaƙe-yaƙe tsakanin ɓangaren Ali da ɓangaren Muawiya, an samu tsakanin ɓangaren Ali da ɓangaren Nana Aisha da Talha da Zubair ibn al-Awwam. Kuma a yaƙe-yaƙen nan an kakkashe rayuka da yawa, amma ba mu ji ko da sau ɗaya an ce a kama wani da ya shiga cikin wannan yaƙin kuma aka yi kisa a ce a kamo shi a hukunta shi ba. Saboda qitalul fitna, duk waɗanda suka shige shi da tawili, suna ga cewa suke da gaskiya kuma suna faɗa ne akan gaskiya. Wannan tawilin da suke da shi, shi ya ba su kariya da ba zai sa a yi kawai ko kisasi ko abin nan, a yi kisasi ko a nemi diya ba a kansu. Akan musu uzuri da wannan. To Abul Ghadiya a cikin wannan yaƙin ne aka kashe Ammar. To kaga shi a ware shi a ce hukuncinsa daban, tare da cewa akwai wasu sun kakkashe su ma wasu daga cikin musulmi, su ba a yi musu wannan hukuncin ba. Daga ciki har da wanda suka kashe sahabbai, akwai sahabban ma da suka mutu a cikin wannan yaƙin, Zubair abin Talha, Zubair ibn al-Awwam, da cewa bayan an kama yaƙin aka samu wasu suka kashe su. Amma banda su akwai wasu wanda da yawa sun faɗi a cikin wannan yaƙin na fitina. To idan har ya zanto an samu uzuri ga sauran, shi ma ya kamata Abul Ghadiya a ce yana cikin waɗanda aka yi wannan uzuri, musamman da yana da sabiqa, kamar yadda ya zo cewa ya halarci ma bai'atul Aqaba. Saura kaga yana daga cikin daɗaɗɗu a musulunci, sabiqun al-awwalu. To sannan har ila yau ka'ida ta al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum, da Ammar da wani Ammar a shari'a duk jinin su ɗaya ne. Duk wani wanda za a kashe, duk girmansa duk kankantarsa, kisasi ake yi, kuma ba a cewa wannan babba ne hukuncinsa ya fi na wancan, duk ɗaya ne, ta takafa dima'uhum. To kaga in aka zo aka ce shi Ammar an yi hukuncin wanda ya kashe shi dan wuta ne, sauran kuma an yi hukuncin yafiya, to kaga babu maganar ta takafa dima'uhum kenan. To duk waɗannan in ka tattara su zaka ka'idoci ne tabbatattu da shari'a ta zo da su da nusus masu yawa. Shi yasa da na zo kan hadisin al-muslimun tatakafa dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahum, kaga ban tsaya kan ruwaya na ta cewa wani ma ya ruwaito shi daga wani da wani, dan a fahimci cewa ba ruwaya ɗaya bace. To duk waɗannan ruwayoyi sahihai ingantattu waɗanda al'umma suka yi ijma'i akan su ba za su iya cin karo da wata ruwaya wacce take da wadda ake tababa akan ta ba. Shi yasa ko da shi Sheikh Nasiruddin Albani cewa yayi dalilin qati, to kaga dalilin qati yana buƙatar a samu wata ruwaya da babu wani tababa akan ta, sannan za ta iya gogawa da waɗannan. To duk wannan su suka nuna cewa hadisin yana da matsala ta fuskar mataninsa kamar yadda ke da matsala ta fuskar sanadinsa. Allah subhanahu wa ta'ala alam.
Ziyadar ita ce
A'a, ziyada dama ita ce mawdu al-ishkal, wannan qatilu Ammar wa salibu aish ba shine taken littafin ba. Amma taqtuluka fi'atul baghiya, wannan tabbatacciya ce.
Razi ya ni ɗin nan. Abu Hatim Razi da Abu Zur'a Razi. Min babu taglib ne naga ana kawo Abu Zur'a Razi ya ne.
A'a, Abu Zur'a Razi ne shi ma. Abu Zur'a Ar-Razi, Abu Hatim Ar-Razi, in ka kawo su
An sa Abu Zur'a Ar-Razi ya ne.
Su biyu aka ambata.
Eh. Eh.
Wannan hadisin na Bashir kafin sun ke
Eh. Eh, shi kaga ai ba a cikin kital ɗin bane. Shi ba an gama yaƙi ne ai. Shi ba a cikin yaƙin ya kashe shi ba, an gama yaƙi ne an abin nan. Ai kisan gilla ne shi. Akwai bambanci tsakanin kisan gilla da kuma kisan an ruƙume da yaƙi. An ruƙume da yaƙi kowa ƙoƙari yake ai ya bige ɗan uwansa, ba wanda zai zauna a bige shi. Shi ko wani an gama yaƙi ya zo zai tafi, ya tare shi ya harbe shi. Kuma shi wannan ba sahabi bane ma. Shi yasa ba mu damu ba ma. Bismillah, bismillah.